Masu kallonmu, barka da warhaka. Tsakanin watan Janairu zuwa na Mayun bana, yawan injuna da na'urorin masana'antu da ƙasar Sin ta fitar zuwa ƙasashen Afirka ya ƙaru da sauri, sakamakon ƙaruwar bukatun ƙasashen Afirka na raya ababen more rayuwa. Lamarin da ya nuna kyakkyawan sakamakon da aka samu bisa haɗin gwiwar Sin da Afirka mai salon taimakawa juna da cin moriyar juna. Tun daga shekarar 2022 ya zuwa yanzu, kasuwanni a ƙasashen Afirka sun kasance waɗanda ƙasar Sin ta fi ƙulla kwangiloli masu nasaba da aikin gine-gine da su. Cikin watanni 5 na farkon bana, ƙasar Sin ta fitar da kayayyaki da injuna da darajarsu ta kai dalar Amurka biliyan 1 da miliyan 750 zuwa ƙasashen Afirka. Bisa waɗannan kwangiloli, adadin da ya ƙaru da kaso 46.5% idan aka kwatanta da na makamancin lokacin bara. Banda haka kuma, yawan na'urori masu nasaba da aikin jiragen ruwa da na teku da ƙasar Sin ta fitar zuwa ƙasashen Afirka ya ƙaru da kaso 41.6%, yayin da yawan na'urori na aikin gine-gine ya ƙaru da kaso 58.5%. Kana, yawan na'urori na aikin samar da wutar lantarki ya ƙaru da kaso 51.1%. Waɗannan na'urori da injuna suna da muhimmanci wajen bunƙasa ababen more rayuwa da raya tattalin arziki a ƙasashen Afirka, tare da kuma tallafawa jin daɗin al'umma.